Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa cikin cigabar karatun fassarar diwani babin abarkun ba da daga shehin mu Sheikh Mansur Imam Kaduna. Fatan za a yi sauraro lafiya.
ما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مساهمة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى داعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاس، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتلوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da sana'armu wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maulana Shi Ibrahim wa arbahu annabi amin yana ta gaya mana sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama khalqiyai da kuma sifofin sa wadanda suke khuluqiyai. Har a jiya mun faɗi cewa wannan harafi kai ka ce al-Imam al-Hasan alaihi salam wal Imam al-Husayn alaihi salam su ne suka zauna suka rubuta shi. Imam al-Hasan ya rubuta rabi, Imam al-Husayn ya rubuta rabi, saboda dukkan su biyun nan jikokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, su ne shugabannin matasan 'yan aljanna. Annabi yana son su sallallahu alaihi wasallama, su ma suna son kakansu, suna biyayya gare shi. Saboda haka sai ya zama na banda rayuwar da suka yi da shi bayan wafatinsa, duk wani wanda ya taba zama da kakansu sai su riƙa rabarsa suna nema ya ba su labarin shi. Shi al-Imam Hassan ya nemi kawunsa, kanin babarsa, Hindu Abi, wan babarsa Hindu Abi Hala, wanda sai da Khadija ta aura kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga zai zama yaya ne shi ga sai da Fatima Zahra alaihi salam. Ya neme shi ya ce masa, kawuna, sifanta mini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba ka gan shi ba, kuma ba ku ne masu kwanciya akan cinyarsa ba, ba ku ne waɗanda in yana sallah kuka hau gadon bayan sa ko wuyansa bai iya dagowa sai kun sauka. Ya ce kawuna mu ne. Ya ce to me za ka ce so? Ya ce li'ata'allaka biha, ina so ka bani labarin manzo Allah ne domin in rataye rayuwata a jikin rayuwarsa. Ina so duk abin da zai iya zama ina yi ne akan abin da ya yi. In duk Abi Hala ya zauna ya sifanta mishi kakansa sallallahu alaihi wasallam. To al-Imam Hussein shi kuma sai ya nemi babansa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce masa, baba, ina so ka gaya mini ɗabi'un kakana, ya yake a cikin gidansa, ya yake a wurin matansa, ya yake a cikin sahabbansa, ya yake a wurin masoyansa, ya yake a wurin makiyansa, in ya shiga gida ya yake raba lokutansa. To wannan shi ne shi wa radiyallahu ta'ala ya ɗauka duka ya raba wannan harafin biyu, sama sifofin annabi, ƙasa ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan guda biyun nan a kansu aka halicci Halitta ‘yan adam, ɗan adam namiji yana son kyau, ‘yar adam ta mace tana son kyauta. To shi ne shi radiyallahu anhu ya ce to almajirai na bari in tsara muku yabo na sifofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kyawawan ɗabi'unsa domin ku rataye rayuwarku a ciki. Wannan harafin a farkon ɗin nan duk wanda ya rataye rayuwarsa a ciki zai rayu lafiya, zai mutu lafiya, zai tashi gaban Allah lafiya. Kuma harafi ne wanda ke mai daraja. Mace in ta daɗe ba ta yi aure ma ana rubuta mata a sa turare ta daga shafawa a jikin. Yanzu yanzu nan samari za su zo za ta yi aure. Kuma idan mutum yana da wasu halaye marasa kyau ana rubutawa ya riƙa sha, ana sa zanzan, za ka ga halayensa sun dawo su yin taushi. Yana da mugun hali zai dawo zai gyaru. To shi ne fa bayan shi radiyallahu anhu ya gama gaya mana irin kyawun halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ya sauko yana gaya mana kyawawan ɗabi'unsa, ya ce ya fi dukkan halittar Allah haƙuri, kuma ya fi dukkan halittar Allah adalci, kuma ya fi dukkan halittar Allah kyauta, kuma ya fi dukkan halittar Allah sadaukanta. Sannan yana hidimta iyalan gidansa, yana taya su yankan nama, yana ɗinke takalminsa in ya ɗinke, yana face rigarsa idan ta keci. Ya ce ba nan annabi ya tsaya ba sallallahu alaihi wasallam, ya fi amar yadda aka kai ta ɗakin angon da cikin mayafin amarci tsananin kunya. Ashaddu haya'an min al-azra'i fi khidriha sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba babba ba yaro a wurinsa, babu talaka babu mai kuɗi, babu ɗan gata babu ɗan marasa gata. Shi yana bambance halitta ne da tsoron Allah. Saboda haka duk wanda ya zo ya neme shi zai zo. Wa hawa ya fi liman da'a. Annabi yana amsa kiran duk wanda ya gayyace shi, ko sarki ne ko bawa, ko talaka ne ko mai kuɗi ne, ko babba ne ko yaro, in har zai iya zuwa ya furta yana buƙatar ganin annabi, to annabi zai zo sallallahu alaihi wasallam. Makiyansa ma suka kira shi ya zo balle masoyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin fushi dan kansa sai an taba Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kyaman cin halal ba, saboda halal din yayi daɗi. Misali abinci ne aka yi kuskus da naman ɗawisu, naman kaji, naman talotalo, naman tsuntsaye, haji ko sannan a kawo kayan zaki, annabi zai ce a ni ba zan ci ba, wannan irin abincin masu kuɗi ne ko wannan irin abincin sarakuna ne. Manzo Allah zai ci in dai halal ne. Shi annabi haram ne baya ci komin rashin daɗinsa, amma halal komin daɗinsa annabi yana ci. Har ma yana cewa man tawarra an halalin waqa'a fil harami, duk wanda ya kyamaci cin halal to in Allah ya ko zai fada cikin haram. So da ka duk sanda ka samu halal ka ci, in ka kauce wa halal za ka ba haram. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kyama akan wannan. Haka nan abin sha mai zaki annabi yana sha na halal. Har muka faɗa cewa a cikin abinci baki ɗaya ya fi son nama, a cikin abin sha baki ɗaya ya fi son nono, madara. To sannan bayan nan shi wuce ba abinci kawai ba, wayar kabu a hayanan jawadin warratan himaran wahidan rajulan ya takallau. Hatta a wurin hawan abun hawa, kaga mu yanzu zan mutum ya ci shi ba zai yi hau keke ba, ya da mutunci na da girma na zan hau keke. Wani zai kai mashin ne da Allah ya za in hau mashin. Wani kuma shi motar ma sai ya zaɓa. Kwarai kuwa, in ba babban mota ba shi ba zai hau ba, kuma ko ba motar sa ba a ɗan ɗauke shi ma ba zai hau ba. Ya girma wannan ƙwarai da gaske. To shi ne shi wa radiyallahu anhu ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kyaman cin abincin halal komin daɗin sa, amma ba za ka taɓa ganin ya cika cikin sa damdam ba, saboda yawan ƙoshi. Cin abinci da yawa yana sa shan ruwa da yawa, Shan ruwa da yawa yana sa majina da yawa, yawan majina yana sa kasala da yawa, kasala yana sa bacci da yawa, yawan bacci yana sa sabon Allah da yawa. To manzo Allah duk baya yin wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka annabi yana hawa ingarman doki, shine babban mota a yanzu. Jawadan. Wa marratan, wata rana kuma imara sai ka gashi akan jaki, wato mashin. Wahidan, wani lodo rajinan ya takallo sai gan shi ma ba wai akan keke ba, da kafafuwansa yana tattakawa. Wai a gwada maka girman kai, misalin zarratin bai san ƙofar gidan annabi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san girman kai ba, girman kai ma bai san shi ba. Da za ka shekara 100 kana tambayin girman kai da jin kai labarin annabi, to bai san shi ba, bai san shi ba, dan bai taɓa haɗuwa ba. Amma tawabu'i, kankan da kai, wannan kullum cikin gidan annabi ke kwana, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka kai ma yana da kyau wata rana ka dan bushe iska, ka dan fita, ka dan tattaka da niyyar koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. A ganka kawai kana dan tattakawa, a nan ba da ila layi. To mun ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fito shi ma idan ya tattaki, shi ne nake yin koyi da shi. Matsayin da za ka samu kai wani ba kaɗan ba. Ai amma kai hattara ba kar ka shiga lungun da kidnapper suke. Allah ba da yawa ya ni dai kamar za ka ga zan yawace a wace na in shiga nan kurda nan shiga nan, amma wanda ya dan tara wasu yan abubuwan nan sai hattara, kar ka je ka shiga wani wurin daban. A dan layin ka kawai, a layin ka ka fito ka dan saman layi, ka dawo gangare, ka koma gida ka zauna, shi kenan. Ko kuma amma za ka dan fita, ka dan fita inda idan jama'a yake, inda akwai aminci, amma kar ka je inda ba aminci, domin yadda duniya ta zama yanzu. To sannan wani lokaci kuma kana iya sawa a kawo mashin in ka iya, ko ka hau, ko kuma ka sa wani hau a goya ka, ka ɗan kewaya ka ɗan haka ka dawo. Wata rana kuma in kana da keke ma sai ka hau, ka ɗan hau, ka ɗan tattaka, ka ɗan dawo. ‘Ya'yanka su gani suna da yayan, sai ka ce musu kai, manzo Allah yana hawa jaki, yana hawa raƙumi mota, yana hawa doki mashin, yana hawa jaki keke. Sannan wahilar rajilan ya takallau, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya ce to kazalika bil malbus.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Idan Allah ya tabbata masa annabi wanda yake mai girma.
كذلك في الملبوس.
To haka nan fa saboda tsananin kankan da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yatawarra fil malbusi, bai taɓa yin kyaman sa tufa ba a wurin sa, bai taɓa yin kyama ba a cikin sa tufafi. Bai da zabi, tufa mai tsada ce ko mai arha ce, shi a wurin sa daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwansa da kuskus da buski, daidai ne. Da farfesu da fatan tsaki daidai suke a wurin shi. Da juice da ruwa daidai suke. Da zinari da dutse daidai suke. Da boil babban yadi ke da ko wani yadi ne fi girma ne yanzu, shadda gezuna ko, to da gezuna babba da wannan me sunan shi duka wannan farin yadin nan da ake sawa gawa, alawayo. To da alawayo da gezuna a wurin annabi daidai suke. Haka nan da gidan block da gidan ƙasa a wurin annabi daidai suke. Da talaka da mai kuɗi a wurin annabi daidai suke. Wanda ya fi tsoron Allah kawai shi Allah zai baka. Idan mai kuɗin ya fi talakan tsoron Allah, to annabi zai ce ai kai ka tara duniya da ba a. Akwai mai kuɗi wanda mai kuɗi ne guda ɗaya, amma ya fi malami 1000 a wurin Allah. Kwarai kuwa ana samu, za ka samu sarki guda ɗaya mai tsoron Allah ya fi malami 1000.
Saboda haka kar a ce ai masu kuɗi ba su ba Allah. Akwai masu kuɗi waɗanda bayan kuɗin kuma waliyai ne ma. Akwai sarakuna waɗanda bayan mulkin kuma waliyai ne. Akwai kuma talakawa ba kuɗi, ba abinci, ba gidan kwana, ba komai, amma kuma da shaidan suke kwana. Ga talauci, ga gagganci, ga rashin tsoron Allah. Saboda haka ba talauci ba ne tsoron Allah, ba kuɗi ba ne rashin tsoron Allah. Shi abin kawai Allah yana aji shi ne ga dama. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba ruwansa da wannan, baya nuna zaɓinsa. Amma dai ko da ya sa riga ya gaggiya ne faci,
والدين فائز.
Sai ka ji turare yana buso kamshi daga can cikin wannan riga, daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kan lu'lu'il makanuni wal misku arquhu fa misla rasulillahi lam ya'zam majma'u sallallahu alaihi wasallam.
يجالس أقواما.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zama da jama'ar sahabbansa, ya tahaddasu ma'ahu, yana fira da su. Wato yujalisu aqwaman, kasan in aka ce wa mutum babba ne za ka bai zama da jama'a sai waɗansu ke bantattu, amma manzo Allah yana zama da jama'a. Shi ne ce maka yujalisu aqwaman, annabi yana zama da jama'ar sahabbansa kuma yana fira da su, ba zama ke ɓata rai ya shiru ya sha kunu a yi tafatanci ana har sahabban ma suna cewa kunna idza tahaddathana fi amr al-akhirati tahaddatha ma'ana. Idan muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka shiga zancen lahira, yana zaune yana jin mu, shi ma sai ya taya mu. Wa idza tahaddathana fi amri dunya tahaddatha ma'ana. In muka bar zancen lahira muka shigo labarin duniya sai ya taya mu. Wa idza tahaddathana fi sha'ani ad-da'ami wash-sharabi tahaddatha ma'ana. In muka shigo maganin abinci da abin sha sai ya taya mu. Wa in dahikna dahika ma'ana. In muka yi dariya shi ma sai yi dariya tare da mu. Shi ne za ka ji yana faɗi yujalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa in dahiku dahik. Yujalisuhum, manzo Allah sallallahu alaihi yana zama da jama'ar sahabbansa fi halihim, a cikin halin su da suke ciki, labarin lahira suke, labarin duniya suke, labarin abinci da abin sha suke. In takallamu takallama ma'ahum, in suka yi zance sai yi zance tare da su. Wa in dahiku, in suka yi dariya dahik, shi ma sai ya yi dariya. Wai wannan duka yana sa wa sahabbansa zuciyarsu ta samu natsuwa. In Allah ya saukar mai da sako ya gaya musu saƙon ya samu wurin zama. Amma idan ya zama yana ɓata yana suna abin su yana nuna shi baya ciki, to da yawa. Amma idan suka shiga labarin lahira inda aka yi kuskure sai ya gyara. In suka shiga labarin duniya in bai sa baki ba za a yi ɓanna, sai ya gyara musu inda bai dace ba. In suka shiga maganar abinci da abin sha sai ya bambance musu halal da haram. Dalili kenan. Wa in dahiku dahik, in suka yi dariya shi ma sai ya dariya.
لا إله إلا الله محمد كنز الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله. يجالسهم في حالهم إن تكلموا تكلم معهم وإن ضحكوا ضحك. يجالسهم في حالهم إن تكلموا تكلم معهم وإن ضحكوا ضحك. ويجمعهم في الله في ذاك كله. ألم يستفاد المصطفى خير من هلا. عليه صلاة الله ثم سلامه أكون بها رافا لدى هرة المليك. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أبوة بها العبد دين المصطفى درك المسر. عليه صلاة الله ثم سلامه بها العبد في هي الأرض دين المصطفى الدرك المساء، عليه صلاة الله ثم سلامه، تخالط لامي والقروك كذا المساء، عليه مع الآل الكرام وصحبه، فلا تنبها تبقى الأوالم والملام.
Allahu akbar. To ka gani ko yujalisu aqwaman, annabi yana zama da jama'ar sahabbansa. In takallamu takallama ma'ahu, in suka yi magana yana yin magana tare da su, wa in dahiku dahik, in suka yi dariya sai ya yi dariya. An gane ko? Wannan wato Zaid ibn Sabit, Allah ya kara mai yadda, ya ambaci wannan shi ma. Ya ce mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sakan mana fuska, yana gaya mana gaskiya. Idan muna zancen duniya sai ya taya mu, in muka shiga zancen lahira sai ya taya mu, in muka shiga zancen abinci da abin sha sai ya taya mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka annabi yake, yana wal aswatu
والأصوات ترفع.
turfa'u Yujalisu aqwaman, annabi yana zama da jama'an sahabbansa, amma ba murtuke fuska yake ba, a'a zama yake yi. Wal aswatu turfa'u, ana jin muryoyinsu. Wannan turfa'un nan ba na daga murya na hayaniya ba, saboda la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Ma'anan turfa'un nan, ka san akwai wanda saboda girman kan ya zo ya zauna, to sai a shiru, kuma ya kasa motsi, ba za a ƙara komai ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuri ya zauna, kowa yana da damar da zai tambaya, kowa yana da damar da zai magana. Shine wal aswatu turfa'u, ba wai hayaniya ake a wurin ba, an gane ko? Domin wato mazaunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mazauni ne na ilimi, mazauni ne na kunya, mazauni ne na haƙuri da amana. An gane ko? La tarfa'u fihi aswat, ba a daga muryoyi a mazaunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun nufi wato aswatu ashabihi turfa'u ala sakinati wal adabi wal waqari. Wal aswatu turfa'u, muryoyin sahabbansa sallallahu alaihi wa sallama suna fita, suna ɗaguwa a hankali akan natsuwa da ladabi da kulawa. Al-Imam Hussein alaihi salam, jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sa'altu abi, na tambayi babana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, akan me an siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga labarin manzon Allah, tarihin annabi, labarin nashi akan me fi jula sa'i. Na tambayi babana na cewa ya rasu ya baba, wai kakana ya ke zama da ku, ya yake zama da mutanen sahabbansa? Sai na Ali ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da'imal bishri sahal al-khuluqi layyin al-janibi laysa bifazzin wala galibin wala sakhabin wala fahashin wala ayyabin wala mushahin يتغافل عما لا يشتهي ولا يؤنس من راجيه ولا يخيم فيه. قد ترك نفسه من ثلاث: المراء والإكثار وما لا يعنيه. وترك الناس من ثلاث: كان لا يذم أحدا ولا يعيبه ولا يجلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه، وإذا تكلم أدرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير، فإذا سكت تكلموا لا يتنازعون عنده الحديث، ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ. حديثهم عنده حديث أولهم، يضحك مما يضحكون منه ويتعجب مما يتعجبون منه، ويصبر للكريم على الجفوة في منطقه ومسألته Hatta in kana ashabuhu la yastajibunahum wa yaqul: idza ra'aytum taliba hajatin yatlubuha fa'arfiduhu, wa la yaqbalu as-sana'a illa min mukafi, wa la yaqta'u ala ahadin hadithahu hatta yajuz fayaqta'uhu bin'ayn aw qiyam. In ji sayyidina ɗansa al-Imam al-Husayn ya tambaye shi, wai baba, da Allah ga yamun, idan annabi ya fito wurin ku ya yake zama da ku? Sai Sayyidina Ali ya ce, kakanka mahaifin babanka sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance mutum ne ma'abocin yawan sakin fuska, ko da yaushe fuskar kakanka a sake take, mai saukin ɗabi'a, bai da kaushin hali, mai daɗin mu'amala, bai da muguwar ɗabi'a, bai da kaushin hali. Walau kunta fazzan galizal kalbi lamfaddu min haulika. Allah ya ce masa da ka kasance mutum ne kai mai mummunan hali, galizal kalbi mai kaushin zuciya, lamfaddu min haulika, wallahi da sahabbanka da sun tarwatse daga daura da kai, da sun tarwatse. Wato shine ma'anar sahalar hulki, mai sauƙin ɗabi'u, layyinar jari, mai daɗin mu'amala. Amma wannan ba zai kore faɗin Allah ya ayyuha annabiyyu jahilul kuffara wal munafiqina wa galus alayhi. Karka da ce walau kunta fazzan galizal qalbi ka ce to kuma ya za a ce wa galus alayhi? Ai kafirai da munafikai ake magana, kafirai da munafikai ake magana a nan. Shi da zaka ce yana yaban sa wai imaman kariman munziban wa muqawwiman adiban mahiban muhsinan lil musakin. Imaman kariman munzifan wa muqawwiman adiban mahiban muhsinan lil musakin, jamilan jalilan munfikan mutawadi'an wa lam yakun fazzan la wa laysa bizalimi. وقد كان منصورا بروح فصابه به دوخ البلدان لا بالسواري. إماما كريما منصفا ومقوما أديبا مهيبا محسنا للمسافر, جميلا جليلا منفقا متواضعا ولم يك فظا لا وليس بظالم. وقد كان منصورا بروب فصابه به دوخ البلدان لا بالسوائم صلى الله عليه وآله وسلم. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana sifar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan baituka da muka ambata. To sai na ali ce annabi ba mai daga murya a kasuwa ba ne. Kakanka Husaini ba mai daga murya a kasuwa ba ne, ba mai faɗin batsa ba ne, ba mai aibanta mutane ba ne, kakanka ba marowaci ba ne.